Guda biyu da yake firgita ma'aurata a daren farkonsu, kuma ina da yaƙinin kusan dukkanin sabbin aure sun fuskanci irin wannan matsala. To wannan wanne matsala ne haka? Na san wannan ita ce tambayar da yake a cikin zuciyarka. To kada ka damu, a cikin wannan bidiyo ɗin za mu faɗi matsalar, sannan kuma za mu zo mu faɗi abin da yake kawo ta, sannan kuma za mu zo mu faɗi yadda za a magance ta. Amma kafin nan, idan ka san wannan ne farkon zuwanka wannan channel ɗin namu mai albarka na Sirrin Rayuwa TV, ka daure ka yi subscribing, sannan ka danna mana like, domin shi ke ƙara mana ƙwarin gwiwa. Mun gode. Matsalan da ma'aurata suke fuskanta a daren farkon su shine saurin kawowa ga ɗa namiji, ita kuma mace ɗaukewar ni'ima. To me yake kawo wannan matsalar? Abin da yake kawo wannan matsalar shine tsoro da kuma psychology. Abin da nake nufi da tsoro da psychology shine, kafin nan zan fara ne da ɓangaren mata kafin in wuce zuwa ga kan na maza. Ita amarya sabuwa ce, da an kawo ta gurin da bata saba ba ko kuma an kawo ta sabon gida, sai ka ji tsoro ya kama ta, tana jin tsoron wannan gidan saboda bata saba da shi ba. Sannan kuma ga rashin sanin ko kuma in ce fargabar kasancewa da wani a daren su na farko. Ga abin da ƙawayenta kuma suke gaya mata, sannan suna ba ta tsoro akan cewa jima'in farko yana da zafi sosai, sannan kuma yana da wahala sosai. Har ma sukan faɗa mata cewa idan baki sa'a ba, bayan an gama jima'in farko da ke sai an ɗinke ki, domin kuwa zai iya farfasa ki sannan kuma ya yayyaga ki. Wai ka ji farfasawa, sai ka ce wani yadi. Kai. Wannan yasa sai ka ga matan suna kame jikinsu da an zo yin wannan jima'i. Kuma shi wannan kame jikin nasu da suke yi shi yake sa jima'i ya yi musu zafi sosai, sannan kuma ya ɗauke musu wannan. Shi ma ɗa namijin tsoro ne haɗi da psychology. Shi ke saka shi saurin kawowa, saboda wasu tun kafin su yi auren ma ko kuma tun kafin a raka su, za ka ga suna tunani akan cewa shin zan iya gamsar da yarinyar nan ko kuma ba zan iya gamsar da ita ba. Shin kada fa in je in yi abun kunya yarinyar nan ta raina ni saboda ba zan iya gamsar da ita ba. So bayan kuma wannan psychology ɗin na tsoro, so akwai kuma wani a temperature mai tsaron farjin mace wanda shi ma yakan iya sawa namiji ya kawo da wuri. So amma wannan ba matsala ba ce, saboda daman haka wajen yake. Saboda ba a taɓa shigar shi ba, shi wannan temperature ɗin dama yana tsaron farji ne. So da zaran komai ya zo ya daidaita, wannan matsalar za ta zo ta kau. Amma matsalar psychology, idan baka cire wannan psychology ɗin ba, to zai bi ka ne har ƙarshen rayuwanka. So sannan kuma ta yaya za a magance wannan matsalar tsakanin kai da matarka, kowa ya samu abin da yake so, wato a samu gamsuwa, ita ta gamsu sannan kai ma ta gamsar da kai? So ga yanda za ka yi shi ne, amma ka yi haƙuri, a cikin wannan bidiyo ɗin ba za mu samu mu yi bayanin gurin duka ba, saboda babu lokaci, ba ma so wannan bidiyo ɗin ya yi tsayi. Saboda idan wannan bidiyo ɗin ya yi tsayi, ba kowa ne yake da haƙuri da lokacin kallon shi ba. Mu haɗu da ku a cikin bidiyo na gaba a duk ranar Monday ko kuma in ce ranar Litinin ƙarfe 8 na dare daidai. Sannan kuma sauran ranakun muna ba da shikaya ne masu darasi sosai da sosai. Sannan wasu shikayan ma suna koyar da yadda ake zaman aure ne. Mun gode da zuwa wannan channel ɗin namu, Sirrin Rayuwa TV.